Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 24. Kashewar na baki ɗayanta, na mai da ido na ƙasan filo, tsoro tab cikin zuciyata. Ga mamaki na sai na ji ya ci gaba da lecture ɗin shi kamar ba abin da ya faru. Baki ɗaya hall ɗin aka hau ƙananan maganganu, kowa na faɗa albarkacin bakin shi. Ganin ya yi selfishness ya kori wani amma ni bai kore ni ba. Ni kaina sai na ji na zargi kaina duk da duk ban ji daɗi ba. Shi kan bai ce wa kowa komai ba, ya shiru. Sai dai ya kalli right and left ɗin shi. Da haka hall ɗin ya yi shiru kamar an mutu. Har ya gama lecture ɗin shi, yana fita aka hau surutu a gaban idona. Wannan son kai ne da zalunci. Da me kika fi shi? Yanda kike student haka Yunus yake. Baki fi shi komai ba, matsayin ku ɗaya. Amma mun fahimci yanda Dr. JJ ke fifita ki a class ɗin nan. Wa kika fi? Kyau, ilimi, da me kike takama da shi? Haka ranar nan daga an maki attendance har da kiran sunanki. In ba wani abu a ƙasa, me zai sa komai ya ce ki? Wata Maryam ke ta masifa, kai ka ce ita aka kora. You are right, Maryam. Da haka muna son mu ji me ke going ke da Jeje. Dan ba za mu lamunta ba, ana mana son kai a cikin class. Nan gaba ma sai ya fara baki kyautar marks kenan. Haba Isa, me ruwanku da yarinyar nan? Wayan ma zindir za ta yi ko zai yi, me ya dame ku da lamarin su? Ai ƙarshe dai ku ce soyayya suke yi ko? Wannan ba matsalar ku bace. All are matured. Na san right ɗin kanta. Jin kalaman da Jafar ke yi ban san na fara kwalla ba. Wato abin da suke zargina da shi kenan. Kada su yi mana mummunan zato su ce ina bashi kaina. Lallai na shiga tashin hankali. Magana Maryam ta ƙara ruɗa ni. Wai ku har kuna mamaki ne? Ranar nan fa ina jin ana gulmarta a 300 level. Wai budurwar Jeje ce. Ki mai da himma, akwai masoyansa da yawa, sai sun illata ki a banza a wofi. Kina ƴar tatsitsiyar nan taki. Ƙwalla na fara masu zafi, raina na ƙuna, na ƙara shiga mawuyacin hali. Ganin course mate ɗina sun fara zargina. Kukan meye naku? Kukan meye naku ne? Ku yi mata kyakkyawan zato mana, cewar Humaira da ke jin ba daɗi. Ganin na shiga hali ta fara bani haƙuri. Ba wani nan haka ta shigo a makare, mutum nawa kika san ya kora? Gashi wayar ta ringing, ya kori Yunus, ita kuma ya barta. Wa tafi? Mun gaji, don haka wallahi ki shiga taitayinki. Muddin muka kama ki yana baki exam questions ko ya fifita ki akan mu wajen mark, wallahi kashin ki ya bushe. Kowa ya dage ehe. Ba mun yi karatu ba, ma yi karatu a ba katuwar banza kyautar maki. A taƙaice dai ranar duk rabi da kwatar course mate ɗina sun goyi bayan Maryam, yanda kaɗan ke bani haƙuri haka na fita raina ba daɗi. Wayata na kunna, ban fi 5 minutes da kiran da kunna ba kiran wayar Jeje ya shigo wayata. Haka ya ta kiran kira na 5 minutes call, sannan na ɗauka, muryata na rawa na ce, "Hello, kina nufin sai na ce ki same ni a ofis ina kenan? Ban lafiya, na tafi ɗaki. Ki zo ki same ni yanzun nan, ban son ɓata lokaci. Fatan kin gane." Bin wayar na da kallo ina mamakin hali irin na Jeje. Abin da yake yi yayi yawa, ga challenges da nake facing a cikin mate ɗinmu. Ga tension da yake haɗa mani, sai dai ba zan taɓa amincewa da ƙudurin shi ba ko da zai kashe ni. Zaune nake gaban department, na yi ma waje ɗaya ƙuri da ido, ko ƙiftawa ban yi, tsabagen tunani da fargaba. Duk lamuran duniya sun gama kwance mana akai, na rasa meye mafita. Na jima a zaune, ganin zaman bai min na tashi, wata zuciyar na cewa in je, wata na hana ni. Ƙarshe dai na yanke shawarar zuwa, ƙila idan na ƙara ba shi haƙuri yayi da haka da haka na je. Knocking door ɗin na fara, "Come in," na tsinkaya muryar shi. Kama handle ɗin na buɗe na shiga ciki. Wani fitinannen ƙamshi ne ya daki hanci na mai saka kasala a jikin mutum. Kafe ne da mayan idanun shi wa'anda suka sauya kalo cikin ƙanƙanin lokacin. Ina isa ne mishi tsaye bakin tebur na riƙe ƙugu. "Gani," na ce mashi ina kau da kaina daga kallon shi. Miƙewa ya nufi wani wajen fridge, duk da ƙirjina na duka da ƙarfi kasancewar kusa da ƙofa yake. Sake-sake na hauyi a cikin zuciyata, kan ankare na ji ya saka wa ƙofar key. Yana zare shi jikin door ɗin, wani irin mummunan faɗuwar gaba na ji har sai da handbag ɗina ya suɓuce mana ƙasa. Jikina ya haɓari, takowa ya dinga yi zuwa wajena yana cilla key ɗin yana cefewa. Dab da saitin fuskata ya zo har ina jin sautin numfashin shi. Ya ce, "Give me my answer, beauty." Kyar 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 haka jikina ya hau ɓari har zuciyata na tsinkewa. Facing ɗina ya idanun shi kaina ce, "Da ke nake, kar ki ɓata min lokaci. Muddin baki bani amsa ta ba, ba zan taɓa buɗe miki ƙofar nan ba, kuma wallahi sai na baki mamaki. Ƙwara tun kimarki tun da kimarki ki bani amsa ta salin alin, ba zan taɓa jikinki ba." Kallon shi kawai nake yi, ba alamun tausayi a fuskar shi.
Ganin da gaske yake zai iya taɓa ni ko ma ya aikata alfasha da ni. Hakan yasa na zube bisa gwiwoyina ina haɗiye hannayena na fara bashi haƙuri. Ƙwalla na zirara bisa kuncina. Begging ɗin shi kawai nake yi. Ka rufa min asiri, Dr. Jeje, kar ka keta mana haddina, ka ji tsoron Allah. Kai fa malami na ne, ba haka kai alƙawari ba, kuma kaga ba abin da ne maka, me yasa zaka tsane ni har haka? Tabbas abin da zuciya ke raya mani ya tabbata, baƙin jini na ya ja man, shi yasa ka fidda ni cikin abokan karatuna ka tsane ni, ban da sukuni a rayuwata. Kullum da zulumi nake kwana nake tashi. Wannan wani irin baƙin jini ne da ni da har kai man tsana irin wannan? Dan Allah na haɗa ka da darajar shi, ka taimake ni ka gaya mana laifina gare ka in nemi afuwarka. Na yi da magana ina kuka mai tsima zuciya. So nake in ɗanɗana zumar ki, Amina Yusuf Charanci. Haɗin kanki kawai nake buƙata, kuma za ki gama da good result in dai za ki bani virginity ɗinki. Zan nuna miki gata sai kin bi kowace yarinya zarra a cikin school ɗin nan. A'a, ban so, don Allah ka fita rayuwata, na roƙe ka. Na so in aure ki, matsalar ba yanzu za a yi miki aure ba. Ni kuma ba zan iya jure ƙishin ruwanki da na gama addabata ba. Wannan shine ba baki mun komai ba, kuma ba wani baƙin jini sai dai farin jini. A ce kamar ni da Jeje na gwada ki cikin dubunnan mata, ai kin yi farin jini, princess. Kukan da na haɗe kenan ganin yadda ya fito mana a mutum da maitarsa fili. Ji ne ya taɓa kumatuna yana goge mani tears ɗin face ɗina. A razanai na ja baya ina girgiza kaina. Na tsane ka Jeje, ban ƙaunar ka, kuma wallahi baka isa ka cika burinka a kaina ba. Good result ban so, ka riƙe ka bar ni da pride ɗina. Kar ka zalunce ni, ni ne maka da kake son tozarta ni, Jeje? Well, Jeje kai tsaye ko? Ko arzikin daka ɗin ma babu. Good. Call me Jeje is my name. Sai dai ki sani ko za ki mutu wallahi sai na biya buƙatata a kanki. Ban taɓa neman abu na rasa ba a kanki. Ba za a fara ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklibni khairan minha. Da gudu na bakin door ɗin na fara bugawa iya ƙarfi na ina kuka. Cikin zafin nama ya fusgo ni ya riƙe min kumatuna da gefen bakina gam. Ya danna ni jikin bango, numfashin mu na haɗuwa. Ya ɗaura hannun shi bisa waist ɗina ya ce, "Ki nutsu ko in keta ki yanzun nan. Ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma dole ki so ni ki ƙaunace ni, sannan dole ki sallama mana kanki. Tunda na san kin man nisa ba za ki taɓa aure na ba. Wallahi ba zan iya losing ɗinki ba. Dole na same ki, Amina." Wani ƙarfi ya zo mani na ture shi da ƙarfi na ina mishi kallon banza up and down na ce, "Allah ya shiga tsakanina da kai Jeje, kuma tarkon ka ba zai taɓa kama ni ba. Kar ki manta bakin alƙalami ya riga da ya bushe. Wai ba ki fahimta ba ne? In yanzu na so yin abin da na ga dama da ke zan yi, daga ni sai ke fa, ko kina tunanin kin fi ƙarfi na?" Ido firi-firi ko kallon ko ƙwallon sun kafe. Kallon shi kawai nake kamar zan cinye shi. "Amina, bari in gaya miki wani abu. Muddin kika ƙi yarda da ƙudurina, tabbas zan kashe iyayenki. Zan lalata ki sannan in halaka ki in ɓadda ki a doron ƙasar nan." Zaro idanuwa na ne waje, jikina ya hau ɓari. Jin ya ce zai halaka iyayena. Shehu murmushi ya ganin na shiga cikin tension. "Kin ga tun kan ki ga gawarsa har kin fara shivering ko? Ina ga kin ga gawarsa? To banda kirki Jeje. Ke Jeje kenan, ki bi a san yarinya. Za ki iya tafiya, sai dai muddin na ji wannan zancen ki sani ina da address ɗin gidanku. Caranci zan aika a yanka iyayenki, ke ma in sa a yanka ki bayan na illata ki, don haka ki je. Last chance da zan baki kenan, nan da jibi wallahi kika wuce sawa zan yi a kawo mana ke har gidana, ba za ki ƙara kowa ma komawa gida ba sai kin ɗauki jinin Jeje. Kina ji na? Sai na mallake ki, Amina." Jinjina kaina na kawai ina hawaye masu zafi, zuciya na halbawa ba daidai ba. Jiri ya ɗauke ni na yi ƙasa da sauri ya taro ni jikin shi. Ina son in ture shi na gaza. Ban iya ɗaga ko da hannuna ba, duk sun mutu. Sai girgiza kaina nake, ko magana na gaza. Zame ni ya ƙasa na yi rubda ciki ina kukan zuci. Na kai minti 10 a haka ina salati. Shi ko sai zagaye yake yana maganganu. "Sai na mallake ki, sai na cika burina akan ki, Amina." Haka ina jin shi sama sama, sai dai har yanzu ina zargin baƙin jini na ya ja min, domin inda masoyin gaskiya ne ba zai yi ƙudurin lalata ni ba har da ƙirarin kashe mana iyayena ba. Gashi ya san gidanmu, zai iya zuwa kowane lokaci, yana iya zuwa ya illata mana iyaye. Sai lokacin na dawo hayyacina, bishi-bishi nake kallon shi. Har na tashi na ja jikkata na ɗauka na tafi bakin door na tsaya ina murzawa. Gab da ni ya zo saitin kunne na ya ce, "Ki yi tunani mai zurfi yarinya, kuma ki kiyaye harshenki ko don tsira da rayuwar iyayenki, my beautiful baby." Ko kallon shi ban kuma ba domin ban fatan sake haɗa ido da shi duniya. Duniya ta na tsane shi, tsana mafi muni a rayuwata. Buɗe mana ƙofa ya na fito, ina cikin tafiya na ga Maryam da Yunusa, course mate ɗinmu. Wani kallo suka yi mana mummunan, musamman Maryam da ke cewa, "Har an dawo ko?
Tabbas idan na ce ban ji ciwon maganar ta ba na yi ƙarya, sai dai ban da hujjar kare kaina, domin da idanun suka ganni cikin baƙon al'amari. Dole ko su zarge ni, duk da an ce zato zunubi, amma ba yanda na iya domin haka tawa ƙaddarar take. Haka na isa ɗaki, ina shiga Fatash ta rungume ni ta ce, "Ina kika shiga? Kin tada min hankali na. Kiran lambar ki baki ɗauka, dole na sanar ma mom duk an kira ki baki picking ba. Na sa sace ki ma aka yi. Me ya faru, Minal?" Na shiga uku na Fatash. Dama mutuwa ne na huta wallahi. Me yasa kowa ya tsane ni? Duk inda na je ina samun challenges a rayuwa. Baƙin jini na ya ja min, Fatash. Shi yasa kullum nake cikin baƙin ciki na ba na bani. Waye? Su waye suka tsane ki? Ki faɗa mana, Minal. Girgiza kaina na hauyi tuno wannan ɗin da ya mani, da gani zai iya fiye da hakan ma, dan fuskar shi ba wasa a cikinta. Ki yi magana, waye? Ko dai so ake a sace ki ne? Samun kaina na da ɗaga mata kai, wanda ni a gare ni ina ganin da in bayyana mata halin da nake ciki ƙwara na yi wannan ƙaryar, domin ba abin mamaki ba ne tunda lokacin ana shirin fara zaɓe, kuma abin da ƙasar ke fama da shi kenan, satar mutane. Idan election ya zo, shi yasa na lafta mana wannan ƙaryar don kar a zurfafa mana bincike, musamman ya Topic. Sai dai a guna gwara a yunƙurin sace ni da wannan baƙar ƙaddarar da ke shirin faɗa mani na keta mana haddina da neman rayuwata da iyayena. Girgiza ni ta yi da ƙarfi ta ce, "Ki dawo hayyacinki, na kika je har aka yi ƙoƙarin ɗaukar ki? Tell me, Minal." Fadawa na bisa gado ina jan blanket mai jikin mage, dan gani nake koya Topic ba zan iya bashi wannan amsar ba a halin da na samu kaina a cikin. Zazzaɓin firgici ya sa ni rufe rinkim, na hau makyarkyata kamar mazari. Bayan kwana 2, duk yanda ya Taufik ya so in gaya mishi abin da ya faru, iyawa ne. Labarin ɗaya ne, da an ce me ya kai ki gari, me ya kai ni gari, sai in ce cefane na raka ƙawata. A waya ya hau yi mana faɗa kamar za ya doke ni. Akan me zan fita bayan na san ƙasar ba zaman lafiya? Har sai da na fara mashi kuka sannan ya tsahirta min. Duk wannan ƙudurin baba bai da masaniya akai. Kullum zai kira ni ya tambayi lafiya, in ce mashi ya ji ya ji. Na sauya muryata ba ta fita, sai in ce mashi mura nake yi. Haka zai ce in sha magani, amma ban yarda ko da Husna ta ji ba don tsira da rayuwar iyayena. Na san tana ji su baba za su ji, kuma jeje zai sa a kashe su. Wannan karam shi ya ɗarsu a raina. Na ƙi magana bare in gaya ma kowa, sai dai a raina na kashe zuwa class ɗin jeje. Na sa ma raina ba zai ƙara ganina ba, bare ya ƙoƙarin lalata ni, domin na yafe course ɗin shi ba CO ba, ko da za a kore ni baki ɗaya na gwammace da dai in losing pride ɗina. Haka na zama ban da bambanci da zautatta, ko karatu na daina har kuka Fatash take mana, sai dai ya Tafi ya kira waya ya min faɗa bai kedi yana Yola aka mashi transfer, har dai yana ce min zai zo makarantar tamu don ganin damuwar da na saka raina a ciki. Da haka suka yi sallama da Fatima bayan kwana 2. Washe gari da safe da misalin ƙarfe 4 ya Taufik ya zo school ɗinmu kiran mu. Waya ya ce yana waje mu same shi. Kayan bacci ke jikina don ban iya tsinana ma kaina komai sai aikin kuka da tunanin bala'in da na shiga. Hijab kawai na zira muka fita. A cikin mota muka same shi, shiga muka yi. Kallo ɗaya mani ya kau da kai, tsabar ramar da na yi kamar wadda ta share watanni tana ciwo. Aza kan shi ya bisa sitiyari ɗin mota, bai ce mana komai ba. Mun kai minti 5 ko da muka gaida shi bai amsa ba. Sai lokacin ya ɗago kan shi da suka canza launi ya ce, "Me ke damun ki, Amina?" Karan farko da ya Tafi ya kira ni da suna na kai tsaye. Ƙwallon idanuna suka samu nasarar su fitowa. Kaina na bugawa, ba komai, ba komai shine abin da na faɗa mashi. "Yaushe kika fara yi min ƙarya?" Shiru na yi, na rasa abin cewa domin ban san wace amsa zan basa ba. I'm talking to you. Why are you crying? Bayan kin ce ba abin da ke damun ki. Goge ƙwallon ido na ne ganin kamar a zafafe ya mani magana, ko ma in ce yana jin haushi na a taƙaice. Dan ya san akwai abin da nake mashi hiding, ban da iya gaya mashi damuwata. Tamiru ya kalli Fatash da ke zaune ta yi jigum ya ce, "Ƙawarki ta fara ƙarya, baki san me ke damunta ba?" "Wallahi yaya, ba yanda ban yi da Amina ba, amma ta ki faɗa min komai. Kullum ba ta da aiki sai kuka, har barazanar gaya ma mama na yi, amma ta ki, ta ki, always she is crying, ga ciwon kai da ke damunta. She is lied to me, I swear." Duk da ba ganin ta nake ba, na san ji take kamar ta shaƙe ni. Ni kaina haushin kaina da kaina nake. Ina ma kaina questions randomly, amma ba su da amfani tunda na gaza gaya ma 'yan uwana damuwata. Duk shaƙuwar da ta shiga tsakanina da ya Taufik. "Tsoro na kike ji, Minal?"
Ya tambayar cike da damuwa mara misaltuwa a ran shi. A'a ya Topic, ban jin daɗi ne shi yasa da ƙyar nake bacci da daddare, amma ba abin da zan ɓoye maka. Kallo na ya ce, "Are you sure?" Yes, I'm sure, trust me. It's okay, na yarda da ke Minal. Haba yaya, ta yaya za ka aminta da ita? Wallahi ƙarya take yi, akwai abin da take ɓoye mana Allah. Stop it, Fatima, bata na aminta da ita, ke ma ki bi ta da yanda ta faɗa, understand? Eh, na ji. Yanzu ina ke maki ciwo, Minal? Kai na ke man ciwo. Kin sha magani? Eh, na sha. Yanzu ma da za mu fito sai da na sha. Good girl, haka nake so. Fatima, me kuke da buƙata? Ba komai, sai dai pocket money ɗinmu sun yi ƙasa. Da yake next week za mu fara exam. Okay, Allah ya ba da sa'a. Amin. Minal, ya kamata ki dage da karatu, ki bar wannan damuwar ko don faranta ma baba rai, kin ji ko? Insha Allah. Na yi ta mani nasihohi yana ƙara kwantar man da hankali. Kafin ya tafi sai na nemi damuwa ta kashi 2 cikin 3, domin ya yana bala'in kwantar min da hankali. Sai yanzu na gane ashe dai he is nice. Sai dai in baka san halin shi ba, duk da bai san yawan surutu. Amma akwai mutanen da yake magana da su, sai dai ba sosai ba. Sannan shi mutum ne wanda damuwar wani take tashi, yana da kulawa sosai. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi. Bismillah.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa.